Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai suna Mai Ɓarota TV don ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi lafiyarsu. To yau zan ba ku ainihin wasu laƙanunnuka guda bakwai kyauta fi sabilillahi, ku je ku jarraba a cikin sirrin shukan da Allah ya samar da ita a ko'ina a duniya, ma'ana ganyen zogale. Zan ba ku aƙalla ba a kasara ba, zan ba ku sirri guda ainihin bakwai wanda kuma an jarraba za a samu nasara. Da farko shine zan ba da maganin sanyi, insha Allahu an gwada za a samu nasara. Zan ba da maganin tsutsar ciki duk da wannan ganye na zogale. Sannan zan ba da maganin ciwon hanta, insha Allahu rabbi a gwada za a samu dacewa. Sannan zan ba da maganin sanyin ƙashi, insha Allahu rabbi shi ma za a ainihin samu nasara. Sannan zan ba da maganin kumburin ƙafa ko kumburin jiki. Sannan zan ba da maganin appendix, insha Allahu rabbi daga cikin wannan ganyen zogale, kuma in an gwada insha Allahu rabbi za a samu nasara. Duk mai fama da sanyi na mara, mai fama da sanyi na mara, to ya nema fure na zogale da albasa. Furen, an san akwai fure, akwai ganye, akwai saiwa. To fure, ɗan furen da zogale ke fitarwa shi za a sama da albasa sai a tafasa. Idan an tafasa su sai a dinga sha kamar shayi. In dai aka yi wannan, to haƙiƙa insha Allahu rabbi za a rabu da sanyi ko da ya kai ya zama gonorrhea. Kuma wannan mata suna amfani da shi, maza suna amfani da shi, a gwada alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a sama dacewa. To sai maganin tsutsar ciki shine zaka ji mutum baya son cin abinci, ka ji komai cikinka ya cushe. To shi ma abin da ake ainihin nema, za a rinƙa cin ɗanyen zogale, ɗanye, ba sai an dafa ba. Ɗanyen zogalen za a rinƙa ci, yana maganin tsutsar ciki. Kawai in ka tsinko shi sai ka rinƙa cin shi a ɗanye ba sai an dafa ba. To insha Allahu rabbi tsutsar ciki za ta barka, ta barka kenan har abada. Sannan mai fama da ciwon hanta, hepatitis B ko C, zai nema ganyen zogale, za a daka shi, za a shanya shi ya bushe, sai a nema ganyen ɓaure, ganyen ɓaure ko kuma ƙwayan ɓaure. Za a nemi ƙwaya ta ɓaure, ba ganyen ba, ƙwayan ɓaure za a nema, sai a daka tare da wancan ganyen zogale, sai a rinƙa sha ko da nono ko a rinƙa shan shi da koko, kunu, ko da nono ko da koko. Insha Allahu rabbi ba za a ɗauki lokaci mai tsawo ba ciwon hanta za ta warke alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan maganin sanyin ƙashi shi kuma 'ya'yan zogale ake samu. Akwai 'ya'yan da zogale ke fitarwa, 'ya'yan zogale. Idan an samu 'ya'yan zogale sai a samu ainihin kwakwan manja. Asalin wannan kwakwan manjan, to kwakwan za a samu, ba wancan manja da ake zuwa ake haɗawa a Enugu ba a kawo mana a matsayin manja, ba shi ba, kwakwan za a samu. Sai a samu kwakwan manja. Idan an samu kwakwan manja, to wannan manjan na jikin kwakwan da shi za a daka da wannan 'ya'yan zogale a rinƙa shafawa a wuri mai kumburi, insha Allahu rabbi zai ainihin warke. Sanyin ƙashi kai, mai sanyin ƙashi, sanyin ƙashi shine za a yi amfani da wannan kwakwan manja sai kuma 'ya'yan zogale, duk da ƙashi ke sanyi a haɗa a daka a rinƙa shafawa. To sai kumburi, kumburin ƙafa ko kumburin wani wuri ya kumbura a jikinka. To shi ma ana samun 'ya'yan zogale ake samu. Idan an samu 'ya'yan zogale sai a haɗa da manja. Shi wannan da manja, kowane irin manja ne za a iya haɗawa, ba wancan manja na kwakwa ba. Idan an haɗa da shi insha Allahu rabbi a rinƙa shafawa shi ma in Allah ya so yadda zai warke. Sai maganin tsakuwar ciki. Me ma'anar tsakuwar ciki? Ita ce appendix. Duk wanda appendix ya dame shi baya son kuma a ainihin yanka shi, to shi saiwar zogale ake samu. Idan an samu saiwar zogale sai a samu 'ya'yan kankana, 'ya'ya na kankana, da saiwar zogale da 'ya'yan kankana za a samu sai a rinƙa sha da nono. Insha Allahu rabbi zai narke. To 'yan uwa, wannan cibiya tamu Ta ba ku wannan laƙanunnuka kyauta. To waɗannan abubuwa da muka lissafa muku kuma dukkansu babu wanda ba a yin jifa da su. Idan ya zama ka tabbatar da an gwada ka, wannan abin da ke damun ka ciwo ne ba na jifa ba, to insha Allah za ka rabu da shi. Ga masu neman ƙarin bayani ko neman wasu abubuwa na taimako a wurinmu, sai a nemi wannan namban wayan 081 63 37 69 66. Wannan namban za a neme mu a cikinta kuma za a same mu. To malam yana mana bayani har yau akan rabe-raben aljani. Sannan duk mai matsala da ya shafi aljani, ciwon aljani, insha Allah rabbi, ko sihiri, in ya nemi wannan cibiya tamu zai same mu. Malam ya ce anwa'ul jinni, rabe-raben aljanu. Sai ya ce an Abi Sa'alaba al-Khushani qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: aljinnu salasatu asnafin. Aljanu sun kasu kashi uku. Fa simple lahum ajnihatun, akwai aljanu da suna da fuka-fukai, ya na fil hawa, suna tashi ne a saman iska. Wa sinfun hayyatun, akwai wasu aljanun kuma macizai ne, wa kilabun, da kuma karnuka. Shi yasa ba wai da ganin maciji zaka gama dukan shi ko kashe shi ko koran shi ba, a'a, waɗansu ba macizai ba ne, aljanu ne, a kiyaye. Wa sinfun kilabun, waɗansu kuma karnuka ne. Aljanu na shiga cikin kare, ba wai da ganin kare za ka yi ƙoƙari ka jefe shi ko ka ce za ka kashe shi ba, a'a, wannan kuskure ne. An gane ko? Yayi kuskure ne wannan. Sai malam ya ce wa sinfun yahilluna wa yaz'ununa, waɗansu kuma za ka same su suna zama a gida, wasu kuma za ka same su matafiya ne aljanu. Akwai masu zaman gida, akwai matafiya. To wannan kenan. Sai malam ya ce masakinul jinni, inda aljanu suke zama. Ya kamata mu kiyaye, ko kwanakin bayan mun muku bayani inda aljanu ke da zama, ya kamata ƴaƴanku ku nisanta su da wurin, saboda kar su je su shiga gonansu ba su sani ba. Aljanu ba su da haƙuri. Sai ya ce yufaddiluna al-amakin al-kaliya, aljanu suna fifita wurin da yake babu kuwa, wuri mai shiru. Kar ka ga wurin da ba a cika zuwa ba ka je ka ce zaka je ka zauna a wurin, to zaka iya zama a cikin gidan aljanu. Min al-insi, na mutane, kasaharawati, kamar sahara. Wa minhum man yaskunu al-mazabila, aljanu suna zama a bola. Kada ka je ka ce zaka cinna ma bola wuta ko zaka yi kashi ko zaka yi bayan gida. Wal maqamati, suna bin hanyoyi, wal qumamati, suna bin hanyoyi da ake bi kamar kwata da sauransu. Wa minhum man yaskunu ma'al insi, akwai aljanun da suke zama tare da mutane. Aljanu ne suna zama menene? Tare da mutane. A cikin gidajen mutane zaka same su suna zama. To saboda haka ƴan uwa, sirrin aljani da sharrin aljani wajibi ne mu kiyaye su. Yau insha Allahu rabbi, kamar yadda muka saba, yau zan kawo mana tattaunawa da malam yayi da wani aljani a jikin wata mata. Malam ya ce karatu alamra'atun maridatin ba'ada ayatin min ruqiyya. Na karanta ma wata mata mara lafiya wasu shashin ayoyi na ruqiyya, na karanta mata waɗansu shashin ayoyi na ruqiyya. Malam ya karanta mata wasu shashin ayoyi na menene? Na ruqiyya, kamar yadda malam ke ainihin gaya mana. Farta adat, sai ta faɗi. Faƙultu, sai ta kama ainihin makyarkyata. An gane ku? Faƙultu, sai na ce man ma'ana, wa ke tare da mu? Sai aljanin ya buɗe baki sai ce a shaiku Muhammad, wani tsoho ne da ake kira shi Muhammad, in ji aljanin. Ƙultu, sai ba da ya ce ma sababu dukulika fi hazil mar'ati ya Muhammad? Me dalilin shiganka jikin wannan matan ya Muhammad? Ƙala, sai ce waqa'at alayya fil hammami, ta faɗa min ne a bayi. Tana shigowa bayi, bata shiga da addu'a ba, kawai ta faɗo kaina. To kun ji, kamar yadda muka yi bayani ɗazu, daga cikin wuraren da aljanu suke zama akwai bayi. In za a shiga bayi a rinka shiga da addu'a. Qultu, sai mala ya ce utruk hada'atan lillah, ka rabu da ita kana mai biyayya ga Allah. Ƙala, sai aljanin ya ce lan la walan atrukaha, ni kan ba zan batta ba. Qultu, sai na ce masa izan fasma, to ka saurare ni ka ji. Wa qara'tu alayhi awwala surati Safati, sai na karanta mai farkon surata as-Safat. Bata aza, ya wahala, wa baka, yi kuka. Wa qala, sai ya ce sa akhruju, zan fita. Qultu, sai na ce ukhruj al'ana, ka fita yanzu. Fatalakka'a, sai ya dan kishin gida. Qultu, sai na ce izan fasma, ka saurare ni. Wa qara'tu alayhi awwala suratul jin, na ƙara karanta mai farkon suratul jin. Faƙala, sai ce da'ani, ƙyale ni, wasa akhruju, zan fita. Sun maƙala, sai ce assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Wa karaja, sai ya fita. Falillahi alhamdu wal minna.
Yabo da baiwa sun tabbata ga Allah. Wannan kenan, bai ba malam wahala ba, ya fita kuma bai dawo ba. Sai malam ya ce annamuzaju sani, namuzaj na biyu, ja'ani imra'atun, wata mata ta zo mini, maridatun, mara lafiya, faqaratu alaiha al-fatiha, da sai na karanta mata suratul fatiha. Fa hadara jinni, sai wani aljani ya zo. Fa qultu, sai na ce masa, masmuka, me sunanka? Shi ma qala Muhammad, ya ce sunana Muhammad. Qultu, sai na ce, izan muslimun anta? Yace musulmi ne kai? Qala na'am, muslimun ana. Sai ya ce limaza da kaltafiya fiha, me yasa ka shiga jikinta? Sai ya ce ursila ni ala ɗariƙin sihiri, an turo ni wajenta ne ta hanyar an yi mata sihiri, an turo ni wurinta ta hanyar yi mata sihiri. To kun ga ana yin sihiri a turo aljanu don su raba tsakanin mata da miji. Qultu, sai na ce, hal ma aka gairuka ala hazal jasadi, shin a tattare da kai akwai wani a jikinta ko kuma kai kaɗai ne? Ƙala ma'i jinniyun nasarani, sai ya ce a'a, tattare da ni akwai wani aljani kirista, yudda'a Sabahi, wanda ake kiran shi Sabahi. Qultu, sai na ce masa, qultu, sai na ce masa, ahdirhu, zo min da shi, ukallimuhu, in masa magana. Fana dawo, sai ya kira sa, faja a, sai ya zo. Fa qultu, sai na ce masa, maka ya sunanka? Sai ya ce sunana Sahabiyun, sunana Sahabiyun. Qultu, sai na ce, a muslimun anta, musulmi ne kai? Musulmi ne kai? Qala la, sai ya ce a walakin ni nasarani, sai dai ni kirista ne. Qultu, sai na ce masa, kamsin noka, shekarunka nawa? Ƙala, sai ya ce shekaru na ainihin 81. Qultu, sai na ce masa, hal ta'amalu ma'a sahirin, ka taɓa aiki tare da wani mai sihiri? Ƙala na'am, sai ya ce eh, a'amalu ma'a sahiratin, ina aiki tare da wata mai sihiri, wata 'yar sihiri, wata bokanya mace, min da suq, a nan da suq. An gane ko? Da suq wani unguwa ne a nan garin Misra. Eh, wani unguwa ne a garin Misra. To ita wannan bokanyan a can take. Fa aradtu alaihi al-islam, malam ya ce sai na bujuro mai da musulunci, nace mai ka shiga musulunci. Fa aslama, kuma ya musulunta. Allahu akbar. Fa qultu, sai nace, min lisanika am min qalbika, musuluncin a baki ne ko kuma har cikin zuciyarka? Kala, sai ya ce min kalbi, har cikin zuciyata. Wa zalla ya biki, sai ya fara kuka. Wa yaqulu, yana cewa, laqad azaitu kasiran minan nas, hakika na cutar da mutane da yawa. Qultu, sai nace, gafarallahu laka, Allah ya gafarta maka. Tub taubatan nasuha, kai tuban zaren bunu, Allah zai gafarta maka. Kala, sai ce, walakin ni la a'lamu al-wudu'a was sala, ni ban san inda zan yi alwala ba, ballantana in san yadda zan yi sallah. Kala, sai malam ya ce, walakin sai qultu, sai malam ya ce lahu, hal ta'rifu jinniyan musliman, ka san wani aljani musulmi? Kala, sai ce, la a'rifu illa nasara, ni ban san wani musulmin aljani ba sai dai nasara. Wal kana'is faqat, sai kuma coci, ban san ko ina ba sai coci. Fa qultu lahu, sai nace masa, yumkinuka an ta'tiya ila masajidina, wajibinka ne ka zo masallatanmu, haza wannan, fa tusalli ma'ana, kai sallah tare da mu. Wa ta'rifu ala ikwanika, sai ka gani ka gane a wurin yan uwanka, min aljinnil mu'minina, na daga aljanu mu'minai. Wa tata'allam minhum umur addini, ka koyi al'amuran addini a wurin su. Farahaba bil fikrati, sai ya ce kai, wannan tunanin naka yayi. Summa sa'altuhu mustadrijan, sai na tambaye shi ina mai istidraji, hal satazullu ta'amalu ma'a sahira, bayan ka musulunta zaka je ka ci gaba da aiki tare da wannan bokanyar? Qala la, sai ce a'a, li'anna al-islam qad harrama sihira, domin musulunci ai ya haramta sihiri. Summa ahada Allah, sai alkawari wa Allah, wan sarafa, kuma ya ba da baya. Nas'alullah ta'ala, muna roƙon Allah, an yusabbitahu alal islam, ya tabbatar da wannan aljanin akan musulunci. Summa ja'a Muhammadun, sannan Muhammad ya zo. Fa qultu lahu, sai na ce masa, hal samita ma hadasa, ka ji abin da ya faru? Ka ji abin da ya faru? Fa qultu, sai ya ce, ka ji abin da ya faru? Na tambaye shi. Qala na'am, sai ya ce eh. Fa qultu, sai na ce masa, ma shu'uruka, to ya kaji? To ƴan uwa, nan za mu dakata. In mun zo karatunmu na gaba, insha Allah rabbi, za ku ji yadda ta kaya tsakanin Muhammadu da malam. Shi dai Sahabiyu ya riga ya fita kuma ya musulunta, har ma ya yi sallah. To yanzu za mu ji yadda ta kaya Tare da Muhammadu da Malam, insha Allahu Rabbi, in Allah ya kai mu a ainihin lokaci na gaba. Duk wanda yake neman ainihin ƙarin bayani zai iya neman mu a nambar mu 08163376966. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.